Jummai. Jummai ke. Wannan wani irin bacci kike ne haka ki dinga irin wannan bacci? Jummai! Lafiya? Me irin bacci da kike?
Lafiya ne kake ta tashi na? Me zan maka?
Ƙarfe 7 ya tana nema ta yi. Biki je kin min breakfast ba. Kuma kin san zan tafi aiki yau.
Breakfast. Dama saboda in je maka girki shi sa kake tashi na ka razana ni?
Ƙwarai. Ki tashi ki je ki breakfast.
Haba dai. Daga aure na ko daɗewa ban yi ba, ka ce in je in shiga kicin. Gaskiya ni ba zan iya girki. Yanzu nan ina shiga kicin mutane za su dinga cewa dama daga auren nawa gashi nan wahala nake sha, gashi har na yi baki.
To ya ke so kenan ci abinci? Zan shirya zan tafi aiki.
Ai simple solution kawai ka je ka yi mana take away.
Take away kuma. To, ina ga hakan za a yi.
Yawa. Sweetheart ba dama. Sai ka dawo.
Sweetheart. Kin sa na ji daɗi wallahi, na ji ni gaba ɗaya yunwan ma ta tafi na ƙoshi.
Kai ka ƙoshi, ni ban ƙoshi ba, in ka siyo zan na tashi na ci.
To zan siyo.
To uwar gida, ni zan ƙara sakan nan laifi.
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya baka halalin da ka je nema. Idan kuma bai baka ba, ya baka haƙurin jure shi ka dawo min gida da mun shi.
Alhamdulillah. Wallahi na yi sa'a. Allah kuma ya miki albarka.
Amin. Yanzu mu je raka.
A kin ga. Da kin zauna kin huta, ba na so ki wahalar da kanki, kin sani.
To. Wani ya riga ni ganin tafiyanka.
Waye sai ya riga ki ganin tafiyata? Ni fa baki ɗaya naki ne. Kwantar da hankali.
Mu tafi.
Tunda kin dage, na jiran ki da ɗaya muke.
Yau. To, ni zan fita. Ya dai? Ya ke min dariya haka, me ya faru? Wani abu ne a jikina wanda bai taɓa gani ba da?
Wai kai nan kwalliya kai ko? Dan Allah dube ka. Gaskiya an ji jiki. Wannan ai tsohon yayi ne. Yau za ka daina wannan yayi. Gaskiya ka je ka canza saboda ni ba zan yi ka fita mun a haka ba.
Kina nufin wannan shiga ba ta yi ba yanzu?
Wannan irin shiga ne suka ce wanda ya ɗauki hanyar Zaria.
Shikenan, in dai sutura ce ai akwai ta. Amma yanzu haka ne. Ko kuwa?
Wannan ma bai ba.
Wannan kayan ma ta sa ba su yi ba. Ba ki so ne.
Mu je akwai wanda zan ba. Yawwa. Ni gaskiya tun da na zo gidan da baka taɓa min kyau irin na yau.
Wai yanzu hakan ke so mutum.
Ina son samu mara za ka yarda. Ka shiga ku koma saboda wannan kayan da ka na baka wallahi dama ni na ɗinka su, to akwai raguwa sai shi yasa sai ne maka kai ma. Ina za ka koma ka sako zani na ka zo ka ɗaura ka fita haka wallahi da yau. Ka san mutanen da za su kokoye ka kuwa suna da yawa.
Ai biki isa wallahi.
Da zan ki fita. Abin ma ya zama hauka ke. Ai ba sai na yi haka zan tabbatar miki da cewa ina sani.
To, barka da dawo lafiya. In ka je samu arzikin ka ji sun Kar ka manta. Ka dawo lafiya.
Bari in gaya miki, idan za ki shirya gwanda ki shirya. Idan bacci kike to ki farka, namiji mugu. Duk inda kike kai da san shi, wallahi sai ya nuna miki halinsa. Ko goyonsa kike. Kai, da kai ta miki sace, ko in ce gajarta miki sace, ko buɗe bakin sa kike zuba abinci ne tashi. Ci miki mutunci zai ci miki mutunci kamar bai taɓa rayuwa da ke a duniya ba. Dan haka abin da nake so. Taku za ki
Dan shi yasa ba na so in saurara wa Hajiya. Dan na ga alama yana ta wani rawar kai shi gashi nan ya manya. Wallahi ko ɗaga masa ƙafa rashin mutunci ne ke masa son rai na.
Ki yi haƙuri, bari in gaya miki. Ki mishi cikin dabara. Kin gane? Ki yi mishi dabara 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 za ki mishi. Kin gane? Ni ba ban ce ki wulaƙanta shi ba, amma ki nuna takun ki. Kissa da sisi na irin na mace. Bari in gaya miki, ai in ya san wata bai san wata ba. Salo kala kala za ki mishi na munafurci da tu.
Ƙawata amma fa ba dama.
Wallahi.
Ai gaya miki duk abin da ke gaya min abin da zan yi amfani da shi. Ai ko sai na nuna masa cewa mu mata gaba muke ba su ne a gaban mu.
Allahu akbar. Kai?
Shiga tana sanya ni nishaɗi, zuciya ta da kanta da soja da masoyi.
Sannu da su.
Sannan ki ne. Na ga
Yauwa, ka ga baro a waje ko? Da kayan gwari.
Eh.
Good, haka nake so.
To, me suke a gidan?
Kawai ɗazu ne ina kallon wani fim sai na ga jarumin fim ɗin ya burge ni. Kawai ni ma sai na ga suna tafiya da budurwar shi tana mishi selfie. Kawai sai na ga ni ma ina buƙatar ni ma ka yi min.
Yanzu me kike so kenan a yi da bara?
Kuma ka san waye a ciki?
Sai kin faɗa.
My best actor. Jarumin da nake so, Ali Nuhu, shine a ciki.
Dakata da Allah, dakata. Ba na son shiririta. Me kuma haka? Ni gaskiya na gaji da wannan shiriritar a matsayin aure.
Yanzu idan ban ce mijina ya min abu ba, gurin wa zan je in ce min abu? Duk lokacin da na ɗauko abin da nake so ba za a yi min ba.
To wai ke dan Allah shi kenan a aure dole abin da ranki ke so shi za a yi?
To idan ban ce kai kai min ba, ina zan je in ce a yi min? Kawai dai ka ce dai kawai kana min bakin ciki ne saboda kana samu kuɗi wasu.
Na ji. Bai kamata ki riƙa amfani da damar rashin son ganin fushinki da nake yi ki riƙa yi min abin da ke so ba. Kina nema ki mai da ni kamar ban san me nake. Bai kamata ba. Shikenan na ji.
Ka amince ke.
Ya na iya?
Shi yasa nake son. Na gaji wallahi.
Yanzu ba abin da nake buƙata irin in ji in kwanta, in samu abu mai sanyi na sha.
Kin ga, ni fa na gaji da wannan rashin mutuncin tsayin aure. Kowane lokaci ke dai dole abin da ranki ke so a yi miki sai a miki.
Wani kenan?
A'a, ba wani ba, bita ne.
Ni dai yanzu kawai dai abin da nake so shine in je na samu baccin nan da Allah, kuma in za ka shigo ka shigo min da abu mai sanyi.
Komai sai dai a yi miki. Zan iya aiki.
Kar ka manta da abu mai sanyin nan. Ba zai fara da sanyi.
To, gaskiya na ji daɗin ganin da ne muku, da na samu kuna zaune lafiya kuma da kwanciyar hankali. Saboda haka babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ƙara muku zaman lafiya ya kuma kaɗe muku dukkan wata fitina da za ta taso.
To amin amin Hajiya. Daman ni ma gobe nake cewa zan sa ta a gaba mu je mu gaida ki.
A'a, ai ni ba ma na son zuwan naku. Na fi so ni da kaina in zo in ga halin da kuke ciki.
Amma dai Umma, mu ma muna so mu zo mu kawo miki ziyara. Don wani lokaci ina yawan yankewar.
To in ban da abinki, ai dama rayuwa auren kenan. Kuma ni buri na dama a rayuwa bai wuce in ganki a gidan mijinki kina zaune lafiya da ke da mijinki. Ubangiji Allah kuma ya kawo muku zuri'a ɗaya ba. To Allah ya muku albarka. Allah ya albarka.
Hello, ƙawata. Kina ofis ne? Eh, ga ni nan na fito zan zo ofis yanzu. No, ya sun ba ƙarasa just a few minutes. To ya ina yanzu nan zan zo. Ina so zan yi mata. Okay, to ba. Yanzu nan zan yi. Okay, to shi. To.
A ‘yan gari. Kin ƙara so kenan.
Oh, Hajiya ce. Wata kina nan?
Ba sai girka mun kofin ko?
Ko ba ta girka ko. Ah, yayin me kike haka?
Sweet tamarind.
Ya aka yi ƙawata?
Na. Kin san wani abu ne? Ni abubuwan nan ki suna ban mamaki. Ba za ki ce dai zuga ki ake yi.
Ƙawata, ba za ki gani. Su kuma zannan zama kuma sai da wuta ake taɓa su. Ni fa nan da kika gani ba na tausayin shi. A inda ya zo ba haka zan yi rayuwa shi.
To su in ba sa tausayin ki? To bari ki jin gani. A yanzu ne ki samu damar danki mijinki. Ki hana shi biye biye da kallon mata a waje.
Ni fa lokacin da zan tare mijina fa ba zo ba. Don haka dole ne sai na mishi saboda gane matsayin na shi. In ba haka ba, dole ne sai na mishi abin da ba.
Lalle ko na fuskanci cewa ba ki da hankali.
Ni fa nan da kika gani ƙawata, ko da maza 10 zan aura, to wallahi ba zan saurara musu ba.
Ƙawata, ba kya jin magana. Allah ya shirye ki shirya addinin musulunci. Wallahi wanda ki rage abin da kike. Ko ni da nake haka gidan miji ne, ai ba san shi sosai nake ba. Kuma ko da na baki shawara, ai ban ce ki wulaƙanta shi, nace ki gwada shi.
Yanzu dai abin da na zo ki gaya min, abin da za ki gaya min kenan. Gaskiya ni ba zan saurara masa ba. Saboda abin da yake so shi ya samu, don haka dole nan ɗana masa aya a tafin hannunsa kafin ya gane cewa ni ba a wasa ne.
Yanzu ba. Nan da ke an baki shawara, ke kunnen ki baya ji ko?
To daga wayar dai.
Jummai! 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 Jummai!
Lafiya da kake kira na?
Me kai ruwa kan gadon kwanciya?
Ruwa kuma. Ana zaune kalau?
Kin gaba. Ruwa zai kai kanshi ne?
A to. Wa ya sani ko an samu ɓacin rana ne?
Ban gane an samu ɓacin rana, me kike nufi da haka?
A'a, wai ko kai abin ne a kwance.
Ke ki raba kanki. Kin ji na gaya miki. Rashin mutuncin naki ya kai haka? Ni za ki kalla ki ce na yi fitsarin kwanci?
To wa ya sani? Abu a duhu na gani a nan nake kwance, ban san ya aka yi ruwa ya je kan gado ba, ko dai kana tunanin ni na zuba maka.
In ba ki kika zuba, wani ɗan jakar uban ne ya zuba? Eh? Tambaye ki nake. Wato kina nema ki mai da ni kamar mahaukaci saboda kin ga ina son ki ko?
Yanzu ni kake gaya wa haka kare dole?
Waye kallin ki? Ni ba kallin ki ba ne. Kin ji na gaya miki. Daga yanzu ta sauya sanyi.
Gaskiya ko idan mutum ya samu mata irin ki, duk baƙin cikin da ya ɗebo daga waje yana dawowa gida zai ji baƙin cikin nan ya yaye. Hakika kina kula da ni, yadda ke kula da ni ke ma Allah ya kula da ki. Ki ce amin ba.
Amin.
Alhamdulillah.
Ka ƙoshi?
Alhamdulillah.
Yawwa. To tun da ka ƙoshi yanzu tashi za ka yi ka je ka kwanta, ni kuma in zauna in dinga maka hira.
Labari kuma ba za ki bari sai da safe ba?
Ba ka bari ba ta wuce ka.
Allah, to wani irin labari ne kuma ina kika samu shi?
Wani hirar da aka turo min da ita ta WhatsApp. Kai dai ka bari in je in maka.
Allah.
A WhatsApp. Tashin ka.
Ga ni na a bayan ki. Ya Allah, na gode maka da ka bani mata wanda ta san mutuncin mutane, ta san darajar mutane, ga riƙe addini, ga ɗabi'u masu kyau. Allah na gode maka. Allah ka ƙara annabi daraja.
Me ke damun ki? Sannu, ba kuka zaki ba, sannu. Ko mutum bai da lafiya ba wai kuka ba ne, addu'a zaki. Kin ga, mu je ki zauna. Sannu, sannu, sannu. Mu je ki zauna. Mu je ki zauna.
Ibrahim. Ba ta da barka da zuwa ba, abin da ya kawo ni ba kenan. Ka gane? Ban taɓa sanin cewa za ka yaudare ni ba. Ashe mata kan mutsiya ce ya ce. Ba ta da halaye, ba ta da ɗabi'u. Ni ba zan iya ba.
Haba, Khalid. Kai ne za ka faɗi wannan magana da bakinka? Da kunya a ji wannan magana daga bakinka. Ko ka manta alƙawari da yarjejeniyar da muka yi da kai?
Ba wani magana wata yarjejeniya. Idan za ka dawo min da mata, ka dawo min da mata. Kawai. To ba ka sake ta kawai, ni mata ta dawo. Yawwa, nan ma Allah ya kawo ki.
To wallahi ba zai sake ni ba. Sai yanzu ka san ina da amfani? Ka manta irin wulakanci da tozacin da kai min ina gidanka? To wallahi in ma baka sani baka sani, ko da ya sake ni ba zan taɓa koma gidanka ba.
Ba san ki yake ba. Shiri muka yi ni da shi, tambaye shi ko ki ci. Shiryawa muka yi za a yi haka. In ma kina da nan san keke. Wanda kai mata bayani ta sani.
Bari ka ji wani abu, Khalidu. Ko da duniya za ta taru a kaina Ibrahim, babu wanda ya isa in saki ya sa in saki wannan baiwar Allah, domin yanzu na san na yi mata. Mara hankali Shi zai saki wannan baiwar Allah a matsayin matarsa, wai ya rubuta takarda da hannunsa ya bace ce ya saki ta. Haba, ba dai ni ba.
Ka tafka babban kuskure. Ka san Allah? Da ni da kai sai mun gurfana gaban kuliya.
To bari in gaya maka wani abu da baka sani ba, wataƙila zai ƙara angaza ka tafi gurin kuliyar, wataƙila sai a zo a kamo ni a yi min ɗaurin huhun goro. Baiwar Allah taka ciki ne.
Ko?
Ha, ba kuwa.
Wallahi ko ana dab da asibiti dan sai ka dawo gidana.
Wai
Kuma za ku gani tun da ku ce. Wallahi da ke ma ko ba ta so sai kin dawo gidana.
Ba zan taɓa dawowa gidan.
To shi ke
Saki dai babu, ba kai ba ita, in yi hannun riga in Allah ya da kai da ita.
To amma maganar me na ji yana yi?
Allah ki bar maganar, kin san halin mutumin naki, ki bar maganar kawai.
To amma fa ka dai gaya min gaskiya cewa fa na ji yana maganar yarjejeniya a tsakanin ku shi.
Za ki bar wannan maganar ko kuma idan kin matsa wataƙila kina zargi na ba mu kulli na sa na kulle ƙofar gidan ba, za ki iya bin sa, ai bai nisa ba. Bisi ki bi na ce.
A kai haƙuri, Allah ya wuce zuciyarka, ni ba haka nake nufi.
Na sani miki kirarin naki na da ko wai Jumman Khalidu.
Gaskiya ni dai Umar kin taimaka kin sa baki. Me yiwa idan kika sa baki zai iya taimakawa ya saki matata ta dawo.
Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan abu. Na yi farin ciki da wannan abu ya faru ina raye. Har ka manta irin abubuwan da ka yi. Yanzu da kanka ka zo kake roƙona akan cewa kana son Jamila ta dawo.
Umma ni fa duk lullubin biri aka yi mun ban gane ba sai daga.
A gara da ka ce haka, domin ku ba za ka ce yarin ta bace ta ɗebe ka ko kuma ƙuruciya.
Umma wannan sharin sheɗan ne. A yi haƙuri.
Wato duk ka gama takamar, ka gama duk irin abin da za ka yi, yau kai ne a hannu, to bari ka ji, ko shi kai da kankin kansa ya sake ta, ba zan yadda ta koma hannunka ba, sai dai idan ita Jamila ce ta zo da kanta ta roƙi alfarmar tana son zama da kai. Ka ji na gaya ma.
Ni da ban zo ma kenan. Umma, wallahi na gane cewa bin iyaye shine akan gaba da komai. Ki haƙuri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ki ba kya ji ne? Ana ta sallama ba za ki amsa ba, kin tsaya kina sauraron waƙa.
Ya hali welcome sweetheart.
Excuse me. Ya hali welcome sweetheart. Wannan shiri ta take ta ishi. Ki je gidanku sai na neme ki.
Me ya faru kuma?
Haba aminiyata. Ai an riga an gama komai, na riga na gama magana. Dan dai a matsayinsa na namiji ne ma na tura shi ya je ya ganta saboda a bashi wata damarsa. Amma mu ba mu da ba ruwan da wani ya yadda ko bai yadda ba. Amincewa ta mu ce a matsayin mu na iyaye. Idan ya zo ya ce min ta yi masa shikenan an zauna lafiya. Idan kuma ya kawo wani dalili ba wani saurara sa zan ba. Ni ba fashi aure za a ɗaura musu. Haba ƴar uwa. Ki duba ki ga lokacin da mu namu lokacin. Tsayawa ake wani saura in baki wani zaɓi ba sai dai kawai ki ji an ce ana bikin ki ba. To kuma shikenan mu namu ƴaƴan ba za mu ɗora su akan wannan hanyar ba. Yawwa, babu wani abu. Insha Allahu biki kamar an yi an gama. Yawwa, na gode. Alhamdulillahi. To Allah ya tabbatar da alkhairi. To na gode. Sai an jima. Madalla.
Amin wa alaikum. Amin wa alaikum salam.
Ai ya ka zo.
Dama ke ce?
Ini ce wallahi, ai ya ka zo.
Eh, na zo tunda sun matsa zo na zo. Amma
To kuma za mu ɗan higa daga ciki.
Ah, karki damu.
Akwai wani saƙo dama da ya kamata sai na je na karɓo, zan je karɓo shi, na karɓo sai in dawo.
To kenan yanzu zaka dawo?
A zan dawo amma dai.
Da ni wallahi na zuwa ce da mun ɗan hira wallahi, amma idan Allah ka dawo.
Karki damu, dan dawowa ne zan dawo.
To shi kenan, ya anjima. Mun kenan ya zo ya tafi da wuri. Ni wallahi.
Umma, gaskiya na ga yarinyar nan amma ba ta yi min ba.
Ba dai ka ganta ba? To ko kana so ko baka so sai ka aure ta. Na riga na gama magana. Yawwa. Saboda haka da ni da uwar yarinyar nan aminan juna ne. Tun muna da ƙuruciya muka taso, ita ta mun babbar ƙawa lokacin da na auri mahaifinka. Saboda haka dole ne kuma ku kasance tare a matsayin ma'aurata.
Abin da za a duba ki.
A naka ganin ba? Ni a na ganin zaman aure na hango muku. Saboda haka abin da nake so da kai, ka je ka same ta, ka ba ta duk abin da budurwa take buƙata lokacin bikinta. Na game da maganar anko da su wasu tsauran tsarabe-tsaraben su, ka ji na baka labari.
Hakan yana nufin me kenan, Umma?
Yana nufin a satin nan za a ɗaura auren ku mana.
A satin nan?
Me haka? Kake mun wani tsalle haka nan kana wannan zaburowa haka? Magana aure lazim dole sai an yi ta.
To ai ni Umma gaskiya yarinyar nan ba ta yi ba ne, ni kuma aka ce zan aure ta dole gaskiya ni.
To ni ta yi mun. Ka ji wani tsalle da yake mun kamar zai tashi sama. Ba ni na ce ka je ka ganta ba, ni za ka gaya na ganta? Aure sai ka aure ta.
Wallahi fa gayan nan ya haɗu.
Ƙawata kenan, ke ce ya za ta yi miki zuciya.
Zan haka ne, kai dai dan ban taɓa soyayya ne shi yasa.
To abin da zan gaya miki ki dai ba a sannu, saboda kin san su mai ba su da tabbas. Kina can kina wahalar banza, shi kuma yana can ya je ya samu wata.
Da ni wallahi ga nake yi kamar ba zai haka ba. Kai ni dai ki ce mun fata in zama matar sai kenan na ware wallahi.
To shikenan ƙawata, Allah ya sanya alkhairi, ni zan wuce, na san Umma tana nan tana jira ni.
To shi kenan ki ga ita ki ce yanzu an hira mata.
To har zan to miki da ita kun mantawa ne. Sai mun haɗu a Islamiyya.
Ya an jima.
To.